أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 21 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Ramadana hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadana, muna nan dai a cikin suratul Baqara, aya ta 283, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة.
Na'am.
فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه.
Yace
والله بما تعملون عليم.
Yan uwa musulmi, Qur'ani ya mana maganan bashi da yadda za a karɓi bashi da yadda za a bayar. To yanzu tafiya ta yi tafiya, mai ba da bashi da mai karɓan bashi duk ba sa gida, sun yi tafiya yanzu, ba sa garinsu. To sai Allah ya ce, wa in kuntum, idan kun kasance, ala safarin, a bisa tafiya, ba a gida kuke zaune ba, ga za a ba da bashi kuma za a karɓa, walam tajidu katiban, ba ku samu mai rubutu ba, kuma ga mai bayarwa ga mai karɓa, yaya za a yi? Allah ya ce akwai hanyar da za a bi. Farihanu, akwai jingina, maqbudatun, a bar karɓa. A ba da jingina a karɓa, sai a karɓi kuɗi. ‘Yan uwa musulmi, wato jingina shine ka ba da wani kayan kuɗi a wanda zai ranta maka kuɗin nan, shi ya riƙe kayan sai ya baka kuɗi. Ran da ka dawo masa da kuɗinsa sai ya baka kayanka. An futa mai rubutu, an futa mai shaida. Ɗan uwa musulmi, malam, kun ji yadda Allah yake kawo mahuta a wurare daban-daban. To a irin wannan, fa in amina ba'dukum ba'dan, idan shashinku suka aminta da shashi, ko dai shi mai karɓan kaya ya baka kuɗi ya ce, habawa ne tsakaninmu da kai, ai ba sai na karɓi komi ba, nawa kake so? Gashi karɓi, in mun je gida ka bamu. Mala, akwai aminci ko babu? To sannan kuma idan shi wanda aka bashi kaya, dama ka'idan jingina, idan kaya za ka karɓi 10,000, to ya kamata ka karɓi kaya na 20,000 ko 15,000. To kai kuma in ka karɓi irin wannan kaya da ya fi kuɗin da za ka ba da, to kai ma dai karka ce ba a baka komi ba. Wato tsakaninku dai ake so shashi in sun aminta da shashi, to fal yu'addi alladhi tumina amanatahu, wannan da aka amince masa to ma zai mai da wannan amana tasa. Wal yattaqillaha rabba, ya ji tsoron ubangijinsa, kar ya cinye kayan wani ta wannan hanya, inji Allah subhanahu wata'ala. Wala takatumu shahada, kar ku riƙa ɓoye shaida. A ɓangaren tafiya, ka ba da kaya a karɓa, ka karɓi kaya kai kuma ka ajiye, shine shaidan. To kar a ɓoye wannan shaida, ɗan uwa musulmi. Wa man yakatumha, duk wanda yake ɓoye shaida irin wannan, ko ya ce ba a bashi komi ba, ko ce a'a shi bai karɓi kaya ba, ko kuma a'a wannan ya ce ka bar kayanka, nawa kake so in baka tsakaninmu da aminci, ya ce shi bai bashi ko kobo ba. To fa innahu athimun qalbu, duk wanda yayi haka daga cikin su, tabbas zuciyarsa mai sabon Allah ce, bai tsoron Allah. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa tun daga bashi har jingina ɗin nan, alimun, masani ne. Wannan kun ji babin jingina shi kuma, ɗan uwa musulmi.
Ba maganan ka kira shaidu ko kuma a kira mai rubutu, a'a, sai ka ɗauki kaya da ya fi kuɗin da kake so ka karɓa ka ba mai kuɗi, ya riƙe wannan kaya ko waya ce ko wani abu, shi kuma sai ya baka kuɗi ka biya larurarka. In kun dawo ka samu kuɗinsa, sai ka je ka bashi kuɗinsa, ya baka wayarka ko ya baka abin da ka bashi. Wannan shi ake kira jingina. To jingina bai tsaya a nan ba, kana iya bada jinginan gida, kana iya bada jinginan gona, kana iya bada jinginan mashin, ba dai abin da ba a jingina da shi. Sai dai idan an baka kayan jingina ya koma hannunka, kai ka bada kuɗi, to kai ba za ka yi amfani da kayan ba. Idan gona ce ba za ka noma ta ba, idan mashin ne ba za ka hau ba, idan gida ne ba za ka zauna a ciki ba, in gona ce ba za ka noma ba, in waya ce ba za ka yi amfani da ita ba, sai dai ka je ka ajiye abun, kana ajiye da shi a matsayin shaidan kuɗin da ka bada. Domin in ba ta hanyar na ba, ta yaya kayansa ya je wajenka? Bai isa ya musu ba. To shikenan, sai ka je ka ajiye kayan da aka kawo maka kaya kuɗinka, sai ka ɗauki kaya kamar yadda aka ajiye maka shi tangaran, sai ka zo ka ba mai kaya kayansa, an taimaka taimake shi. To wannan shi ake kiransa jingina. In ka je ka duba yadda jingina take, to kuma kai ka san yadda zaka fassara ta a yanda ake yi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله.
Ya ce mana,
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce lillahi ma fi samawati, malan halittun da duk suke cikin sararin samaniya, da mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya ce lillahi nasa ne, khalqan wa mulkan wa abidan, shi ya halicce su ko mallakansa ne kuma bayinsa ne. Wa ma fil ardi, duk halittun da suke cikin ƙasa wanda muka sani da ba mu sani ba, Allah ce duka gaba ɗaya lillahi nasa ne, khalqan wa mulkan wa abidan, halittansa ne, mallakansa ne, bayinsa ne, inji Allah subhanahu wata'ala. A ce a cikin sararin samaniya, a cikin ƙasa nan, Allah ce wa in tubudu ma fi anfusikum, in kun dora bayyana abun da yake cikin zukatanku kuka yi a fili, aw tukhfuhu, ko kuma kuka bai ɓoye shi a cikin zuciyarku, a wajen Allah duk ɗaya ne. Wa asirru qawlakum aw jaharu bi, ku yi a ɓoye ko ku yi a bayyane, a wajen Allah duka ɗaya. Yuhasibkum bihi Allah, idan Allah ya tada hisabi zai muku hisabi kan abin da kuka ɓoye ko abin da kuka bayyana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yaghfiru liman yasha'u, sai ya gafarta wanda ya ga daman ya gafarta masa, wa yu'adhibu man yasha'u, kuma sai ya azabtar da wanda ya ga daman ya azabtar da shi. Akwai kira'an da take cewa yuhasibkum bihi Allah fa yaghfir liman yasha'u wa yu'adhib man yasha'u. Akwai ta ko? Ita ce tamu ta tsangaya ma ko? Haka ne malam? Ita ce tamu ta tsangaya. To nan kuwa sai aka ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Aka kawo su birrafa'i da ruhuwa, indi Allah subhanahu wa ta'ala. Ai me yasa jawabi in shar'iyya nan, in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. To fa yaghfir ya kamata ya dauri, wa yu'adhib ya kamata ya dauri. To menene rashin dalilin dauri sa? Gashi a tsangaya in dai kai ruhu nan za a share su, sai a ce sai dai ka ce fa yaghfir wa yu'adhib. To jawabu shar'i idan idza waqa'a bil fa'i fa yujibu takhayyira, imma jazam wa imma rafa'u. Duk jawabin da yazo da fa, ba da waya gafiru ba, da fa, ko yazo da lamun jawabin ba, in dai da fa ce aka zo yin jawabi, to an baka zabi, ko ka ce fa ya gafir ko ka ce wa yu'adhib. Wannan ababin lugga kenan. Wato ababin lugga duk yanda kai kayi shi daidai, an baka takhayyiri, ko ka daure ra da ba, ko kuma kai rufu'an ra da ba, inji Allah subhanahu wata'ala. Don haka yasa aka ce fa yaghfiru liman yasha'u, sai Allah ya gafarta ma wanda ya ga daman ya gafarta mishi, wa yu'adhibu man yasha'u, sai ya azabtar da wanda ya ga daman ya azabtar da shi. Wallahu Allah ala kulli shay'in qadir, dukkan komai kadiru shine mai iko, babu wanda yake yayi magana.
Sai ya ce,
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Na'am.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Amanar Rasulu, jama'a manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama ya yi imani, ya yadda ya aminta, dami bima unzila ilaihi da abun da aka saukar masa, min rabbihi daga Ubangijinsa shi ne Alƙur'ani. Jama'a annabi Muhammadu a duniya tun da aka aiko shi shi ya fara imani da Alƙur'ani, kafin wani mutum ya yi imani da Alƙur'ani. Don Allah ya ce, ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu illa rahmatan min rabbi. Wannan zabanka da Allah ya aiko maka da Alqur'ani, baka san hawa baka san sauka ba, baka taba zama ka roki Allah ya nada ka ba, haka kawai rahamar Ubangiji yasa Allah ya zaɓe kai baka Alqur'ani. To don haka wa qul amantu bima anzalallahu ko min kitabin, wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li a'dila bainakum. Kace musu amantu, ni annabi Muhammadu na yi imani bima anzalallahu da abun da Allah ya sauka shi da Alqur'ani, wa umirtu kuma an umurce ni li a'dila bainakum, daidai da tsakaninku ta hukuncin Alqur'ani. Ashe manzon Allah ya riga kowane mumini imani da Alqur'ani. To abunda wannan aya take so ta faɗa mana kenan, aka ce amanar rasulu, manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi imani bima unzila ilaihi da abun da aka saukar masa shine Alqur'ani, min rabbihi daga ubangijinsa. Sannan wal mu'minuna, sannan mu'minai suka yi imani daga bayansa. Domin shi kadai aka fara aikowa ya yarda da manzanci, ya yarda da zuwan Jibrilu, ya kuma yi imani da aka abun da aka saukar masa. Wal mu'minuna da mu'minai, kullum minar rasuli wal mu'minina, da annabin da mu'minin kowannensu amana billahi yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi yayi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi da littattafan da Allah ya aiko, wa rusulihi da manzannin da Allah ya aiko, dukkan su wayannan sun ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba za mu raba ɗaya daga tsakanin annabawan Allah ba, mu yi imani da wani mu ƙi imani da wani, kamar yadda Yahudawa da Nasara suka yi. Annabi Muhammadu jama'a sa duk sun yi imani da dukkan manzanni ba wanda suka ware. Wa qalu, kuma suka ce sami'ina, mun ji abin da aka saukar wa annabi Muhammadu shine Alqur'ani, wa ata'ana, kuma mun yi biyayya mun yi da'a. Suka ce gufranaka qad maf'ulun bihi li fi'lin mahzufin taqdiruhu naqlubu gufranaka ya Allah, ya Allah muna neman gafararka ya Ubangijinmu, rabbana Ubangijinmu, wa ilaikal masiru, makoma zuwa gare ka take, duka za a koma zuwa ga Allah ranar tashin kiyama. Sai ya ce
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Ya ce mana
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Na'am.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Ya ce
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan, a wannan addini da na aiko wa annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, la yukallifu Allahu nafsan, Allah bai kallafa, bai tilasta, bai dora wa nafsan wata rai ta yi wani aiki wanda ba za ta iya ba, illa wus'aha, sai gurgurun abin da za ta iya. Duk abin da Allah ya dora mana na addini babu wanda za mu kasa yi, ɗan uwa musulmi. Kuma laha ma kasabat, duk abin da ta aikata mai kyawu shine laha, to yana gare ta in an tada kiyama za a bata kayanta.
Wa alaiha maktasabat, duk abun da ta aikata mummuna in an je ranar tashin kiyama, wa alaiha yana kanta, da ita da shi za a sakanta mata. Allah ya ce, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, la tu'akhidna, Allah kar ka kama mu, kar ka riƙe mu, kar ka azabtar da mu, in nasina, in mun yi abu da mantuwa. Allah ba zai kama mu ba in dai da mantuwa muka yi, to Allah ba zai kama mu ba. Aw akhtana, ko muka yi abu da kuskure, muna zaton haka ne, ashe ba haka ba ne, cikin kuskure muka yi, ya Allah, nan ma Allah ba zai kama mu ba. Rabbana, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi da mabiyansa suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wala tahmil alaina isran, kar ka dora mana wani wiqran, nauyi wanda ba za mu iya yi a addinin mu ba, kama hamaltahu, kamar yanda ka dora irin wannan nauyi, alal ladina, akan waɗanda min qablina, suke gabanin mu, wato Yahudu da Nasara, wato kaza aka zo aka haranta musu kitse, aka haranta musu kashin da ya gaure da abin nan, aka haranta musu kullu zi zufurin, dukkan abu abucin farci, aka harhana su gaba ɗaya man aka tsora musu. Sun yi laifi, aka ce yaya tuban za a, aka ce faqatulu anfusakum. Wannan duk kallafawa ne wanda yake mai nauyi. To Annabi Muhammad da ya zo aka sauƙaƙa wannan. Allah ya ce ba za a mu ba za a mana haka ba, ƴan uwa musulmi, kar ka ɗora mana wani nauyin da ba za mu iya ba, kama hamaltahu, kamar yadda ka ɗora shi, alal ladina, akan waɗanda min qablina, akan waɗanda suke gabanin mu, su ne Yahudu da Nasara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mabiyansa suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wala tuhammilna ma la taqata lana bi, Allah kada ka ɗora mana abun da ba za mu iya yi ba. Gashi ka ɗora mana, ba za mu iya yin abun ba, ko mun je lahira ka kona mu a kai. Suka ce kar ka mana haka ya Allah. Wannan abubuwa duk Allah ya lamunce mana, ba za a yi haka ba da wannan roƙo. Suka ce wa'fu anna, Allah ka yafe mana, ka rongonta mana, wa gafir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka ji tausayin mu, anta maulana, domin kai ne ka haluce mu, anta maulana, domin kai ne abun bautan mu, anta maulana, domin kai ne mai ba mu lafiya, anta maulana, domin kai ne mai dora mana ciwo, anta maulana, domin kai ne mai talauta mu, kai ne mai azabta mu. Shine wannan kalma kenan. Fansurna, kuma ka taimake mu, alal qaumi, akan mutanen nan, alkafiri da kafirai masu su danne addinin musulunci. Menene tambayar ka? An shafe ta? A'a, sun ji an shafe ta. Ai da ba mun riga mun gaya muku cewa Qur'ani ba ayan da aka shafe. Mun ce shafa sai dai allon danyi mai danyen satu. Mun faɗa a nan gun. Eh, wannan daure kan ba a shafan ayan Qur'ani, sai dai mai satu ne, idan yayi satu danye ne, to sai ya ɗauko ya duba inda duk ya ga bai daidai ba sai ya share. Wannan an sani. Wannan kuma daidai ne sharan, amma Allah ai la yadhillu rabbi wa la yansa. Duk ayan Qur'ani da ka ganta, Ubangijinka baya mantuwa, baya kuskure. Daidai take, babu wata ayan da ta share ta, sai dai ma wata ayan ta karfafi wata, ƴan uwa musulmi. Don haka wannan malamai sun faɗi an share ta, babu ayan da aka share a cikin Alƙur'ani. Allah ya mana agaji. To sai ya ce gaban.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Sai ya ce
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillahir Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan uwa musulmi, suratul Baqara ta ƙare. Abinda muka fassara a cikin kuskure, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aikin bin wannan sura. Allah ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, suratu Ali Imran kenan. Surar da ta yi maganan Ali Imrana, don akwai inna Allah tafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Ta ɗauki wannan kambu ta ce ita sunanta suratu Ali Imrana. Allah ya ce alif lam mim. Maluman farko suka ce Allahu a'lamu bi muradihi. Allah shi ya fi sanin abin da ya faɗa a cikin wannan kuramin baki in ji su. Alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim. Da aka fara jera ina guda uku suka jeru a 1000 ko? Sannan akwai alif lam ra. Su hasuratu Hudu ka gangara dai har su hemaye, har su nun, har su qaf, har ka tafi dai cikin nun, ita ce ta ƙarshen su. Wayannan su ne ake kiran su huruful muqatta'ati litanbihi.
Maluman farko suka ce Allah kaɗai ya san abin da yake nufi a cikin waɗannan. Maluma na biyu suka ce a'a, ba Allah ne ya san su ba, tunda ya kawo su ya sanar da wasu. Annabi Muhammadu ne ya zo da su. A alif ɗin nan da aka ce alif Allahu, lamun ɗin nan Jibrilu, mimun ɗin nan Muhammadu. A taƙaice dai fassara ta kai 10 a kansu. Ɗan uwa musulmi, to mu wanda muka zaɓa daga ciki huruful muqatta'ati litanbihi, duk inda ka ganta a farkon sura ye kuwa ce Allah yana cewa duk wanda yake gun nan yayi shiru, Allah yana so yayi magana. Allah bai son yana magana wani halittansa yana magana. Kai babba ma in yana magana ba a son yaro yayi magana. Don haka ɗan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya ce alif lam mim. Wasu maluman kuma suka fassara huruful muqatta'ati litanbihi, duk inda kaga an yi harufa irin wayannan to ana yin su litanbihi don fadakarwa, kamar irin bakin nan ne a cikin Qur'ani da yake cewa ala, ku saurara, ala innahum humus sufaha. To wannan kalma ta ala harafi ne guda ɗaya, ba shi da harafi ne guda ɗaya, amma ma'anansa harfin tambihi ne, ku saurara ga abin da Allah yake so ya faɗa maka. Wasu malaman suka ce kamar yadda muka bi fassarar su mu, to in ka ga su Allah na cewa ku yi shiru, akwai babban yekuwa da yake so ya muku. Ana buƙatan kowa ya saurari wannan. Mai wannan yekuwa ga abin da yake so ya yi, an san yekuwa ko? Kamar sarki ya ce sarki yana gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Daga yanzu ba za a fita batun ƙarfe 8 na safe sai na yamma. Wannan shine ma'anar yekuwa, abin da ake so a faɗa bayan an ce kowa ya shiru an faɗa muku. To irin ta ne Allah yake yi anan, alif lam mim, ku saurara cif, Allah na so ya mana wata yekuwa. Me wannan yekuwa? Allahu shine Allah. Yace la ilaha, jama'a kun ji abin da yake so ya faɗa mana, sama da sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa. Yace la ilaha, babu abin bauta, me ce a mini kaza a samu aljanna, me ce kar a yi kaza in an taka a shiga wuta, illa huwa, sai dai shi Allah shi kaɗai. Ba da sanarwa ta isa. Kuma alhayyu rayayye shi baya mutuwa, wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu. Duk mai dogaro ya dogara kan wannan rayayyen nan la yamutu, wanda baya mutuwa. Nan aka same shi, nan za a bar shi. Kuma alqayyumu, tsayayye bi a'mali ibadihi, tsaye yake ga aikin bayinsa. Tunda yayi duniyar nan Allah bai zauna ba, bai taba Asabar da Ladi a ce ya Wuke baya office ba, bai taba dare ya tashi a ce ai dama ƙarfe 6 yake tashi, ya riga ya tashi. Bai taba ɗaukan hutu ba a ce ya ɗauki libi yanzu na wata ɗaya. Allah bai taba haka ba, ɗan uwa musulmi, a cikin aikinsa. Wato alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabirhu takbira. Kuma shi kadai ne bai tafiya. Duk wani shugaba zai tafiya a ce yau bayis ɗinsa ne akan gado. An da to banda Allah ya ce shi bai da bayis, bai tafiya hutu, bai tafiya wani ya ba da riko, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace alqayyum tsaye yake da aikin bayi, a kashe wannan, a talauta wannan, a haifi wannan, a tura waɗansu a ruwa, a rikito da jirgin waɗansu, mala a kife wata ƙasar, a yi girgiza a wani gu, a yi ruwan sama a wani gu, a tsirar da amfani a wani gu. Ɗan uwa musulmi, aikinsa kenan. Malam kun ji aikinsa. A talauta wancan, a buge wancan ya koma matsiyaci. Ɗan uwa musulmi, a sauke wancan a mulki ya koma a daina maganarsa, a ɗora wani. Wannan ayyukan da Allah yake kenan, bai hutu, ɗan uwa musulmi. To kuma sai ya ce
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه.
Allah sa Na'am.
مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Allah subhanahu wa ta'ala, malam yayi sanar wannan ko bai sanarwa ba? Bata kare ba fa. Yace to yana gaya muku nazzala alaykal kitaba, shine ya saukar maka da wannan littafi alqur'ani, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, akanka bil haqqi, da gaskiya. Duk abun da kaji kalman ayan qur'ani ta faɗa, babu shakka gaskiya ne. Kuma bil haqqi bi tadbiqil haqqi ala al-ardi, don a tabbatar da gaskiya akan ƙasa yasa muka baka wannan littafi. Kuma littafin musaddiqan, mai gaskata lima baina yadayhi, ga abun da ke gaba gare shi. Littafin nan alqur'ani ya ce suhufu Ibrahim gaskiya ne, ya ce zabura gaskiya ne, ya ce attaura gaskiya ne, ya ce injila gaskiya ne.
Bayan ya gaskata kuma sai ya ce to kuma yana sanar da mu wa anzala taurata, shi ya saukar da at-tauran, wal injila, kuma shi ya saukar da injila, ya saukar da at-taura da injila min qablu.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Na'am.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Yace mana
والله عزيز ذو انتقام.
Ai wa anzala at-taurata wal injila min qablu qudiya anil idafati wa subita ala dhammati. Wato an cire masa mulafun, shi yasa aka ce min qablu. In an kawo mulafun ɗinsa ya dawo, to zaka samu lamun ɗin nan ya koma ƙasa, sai a ce min qablihim ko min qablikum ko min qablina. Za ga lanjaye kisiransa ya koma ƙasa, amma da zara an yanke masa min qabli kum ko na ko kun ko hum, to zaka ga an bar shi akan zammansa, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Haka za a bar shi dole wannan, an ba za a sauke shi kisiran ba don an yanke masa mudafun ɗinsa. Ashe wa anzala at-taurata wal injila min qabli inzalil qur'ani, idan za a dawo da shi, wa anzala at-taurata wal injila min qabli irsalir rasuli sallallahu alaihi wa sallama, ya saukar da at-taura, ya saukar da injila kafin a saukar da alqur'ani, ya saukar da injila, ya saukar da at-taura kafin a aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kuma kafin qur'ani ya zo, kafin annabi Muhammadu ya zo, ita at-tauran da injilan hudallin nasi, shiriya ne ga mutane. Malam ku ji, wa anzala al-furqan, bayan an saukar da at-tauran ne, an saukar da injila, sun zama shiriya ga mutane. Wa anzala al-furqana, sannan ya saukar da al-furqana, al-qur'ana. Limaza summiya al-qur'anu bil furqani? Ay huwa alladhi yufarriqu bayna al-haqqi wal batili, wa huwa alladhi yufarriqu bayna al-halali wal harami, wa huwa alladhi yufarriqu bayna as-salihi wat taliha. Saboda alqur'ani shike raba tsakanin gaskiya da ƙarya, shike raba tsakanin halal da haram, shike raba mummuna da mai kyau, wa yufarriqu tariqal jannati wa tariqan nari, kuma shike warware hanyar shiga aljanna da hanyar shiga wuta. Wannan dalilin kawai yasa aka sani mai alfurqan, mai rarraba abubuwa. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, bi ayatin lahi, da wannan ayoyi tun daga na attaura da injilan da na alqur'ani, duk wanda suka kuskura suka kafirce da su, Allah ya ce lahum azabun, suna da azaba shadidun mai tsanani in kiyama ta tsaya. Wallahu, Allah kuwa azizun, mabuwayi ne. Duk wanda Allah ya ce zai kama, ma'anan azizu bai isa ya gagare shi ba. Kun taba jin Allah ya kori mutum ya ce na yi sa'a da ya fafaro ni, na yi haka, na yi haka, na yi haka, Allah ya taimake ni? Ba Allah ne ya yi kora ba. Shi in ya kora ba a ce na yi sa'a, a kaka mu kawai. ‘Yan uwa musulmi, shi ne ma'anan azizun kuma zuntiqamin, Allah mai azabar ramuwa ne. Menene azabar ramuwa? Yayi kakanka, yayi ka, yayi iyayenka, yayi yoka, ya baku lafiya, ya baka ga abinci, ga komi, ga lafiya, kana shan ruwansa, kana shan iskansa, kana komi, ya aiko alqur'ani kace ba za ka bi baka yadda duk abin da za a yi ayi. Malam baka tsokale shi ba, kai baka bashi haushi ba. To shine zuntiqami, in ya kama irin wannan mutum zai masa azabar ramuwa. Duk abin da na makan nan, ai ka ɗaya na maka kaki, yau zaka gane kurenka. Dan uwa musulmi, shine zuntiqami. Sai ya ce
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Malam kaji ko? Ashe sama da ƙasa ba mai kuya masa in ya tashi kamu. Yace inna Allah, lalle Allah, wanda bai sani ba ya sani, la yakhfa alaihi shay'un, babu wani abu wanda ya isa ya koye wa Allah. Fil ardi, abun a nan ƙasa yake, wala fis sama'i, ko a cikin sama, duk inda Allah ya fafara babu inda za a koye masa. Ɗan uwa musulmi. Yace
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Yana tunatar da mu, ai abun babu shakka akwai abun haushi. Ko kai ne dai ka ɗauko yaro, ka masa kaciya, ka rene shi, ka tsora shi, ka sa shi makaranta, ka koya masa aiki, ya zama mutum, ya zama muhimmin mutum. Ran nan ka sa shi aiki ya ce ba zai yi ba, duk abin da za ka yi kai. Ai malam ko kai ne ya baka haushi. Yan uwa musulmi, To shine yake tunatar da mu, ya ce ku tuna mana, huwa allazi yusawwirukum, Allah ne fa ya halitta ku, ya surunta ku, ya daidaita ku fil arhami, a cikin mahaifayyan uwayenku, kaifa yasha, irin yanda yake so ya daidaita ku, irin yanda yake bukatan ya yi ku. To yaya don ya aiko kuma ku ki? La ilaha illa huwa. To sama da ƙasa da gabar da yamma, kudu da arewa, babu abin bauta wanda zai ba da doka a yi ko a bari illa huwa, sai shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Al-azizu, mabuwayi, wanda ba wanda ya sai gagare shi, al-hakimu, goni ga tsara dokoki. Idan ka duba dokokin Allah daga farkon Qur'ani har zuwa ƙarshe, idan ka bi su aljanna zaka tafi, ba dokokin da suka fi su kyau. Sai ya ce,
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات، منه آيات محكمات هن أم الكتاب.
Na'am.
هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Na'am.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
Na'am.
وما يعلم تأويله إلا الله.
Sai ya ce,
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا.
Na'am.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ya ce dai, ya Rasulullahi, huwa allazi anzala alaykal kitaba. Kai, Allah yana ji da alqur'ani nan malam. Shi yasa Allah yana gaba da makiyin Qur'ani. Huwa allazi, shine dai, ku ji takidi ba, ya faɗa ya sake faɗa. Shine dai Allah allazi anzala alaykal kitaba, wanda ya saukar maka wannan littafi alqur'ani ya Rasulullahi. Minhu, daga cikin Qur'ani da muka baka, inji Allah, ayatun, akwai ayoyi muhkamatun wanda aka tuka hukuncinsu, wanda yayi sata a yanke masa hannu, wanda yayi zina a masa bulala 100, wanda in ya mutum ya mutu a riba gado ga yanda ake ribawa, in lokacin sallah yayi ga yanda ake sallah, in azumi ya zo ga yanda ake azumi, in lokacin zakka yayi ga yanda ake zakka, in bin iyaye ya tashi ga yanda ake bin iyaye. Malam, Qur'ani cike yake da irin wannan ayoyi masu hukunci. Su ne muhkamatu. ‘Yan uwa musulmi, wanda duk yayi aiki kaza in ya je lahira zai shiga aljanna, wanda ya aiki irin kaza in ya je lahira zai shiga wuta. Wayannan su ne ayatun muhkamatu. To daga cikin littafin da muka baka Annabi Muhammadu akwai ayoyi wanda aikin su kenan su kuma wayannan. Allah ya ce hunna ummul kitabi, kuma wayannan ayoyi su ne uwar littafi. Idan ka cire wayannan ayoyi, to wayannan su ne uwar littafi da su ake bi ai amfani da abin da suka faɗa a shiga aljanna, su ake takawa a ƙi abin da suka faɗa a shiga wuta a kan adawama. Ɗan uwa musulmi, su ne uwar littafin. Wa ukaru, daga cikin littafin da muka baka akwai wasu ayoyin mutashabihatun, sun zo su kamanta abu ne da abu, ba masu rikita ba. Alqur'ani daga farko har ƙarshe babu rikita. Idan ka ce mutashabihatun, rikitattu, a'a, to alqur'ani Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban, ya ce menene? Mutashabihan. Kaji a nan Qur'ani gaba ɗaya Allah ya kira shi mutashabihat. Ayoyinsa na kama da juna. Yan uwa musulmi, in ka samu ayan azaba a nan, in ka je gaba sai ka samu ayan rahama, in ka je ayan mummunan aiki, in ka je gaba sai ka samu ayan kyakkyawan aiki. Haka Qur'ani ya cika da shi, yan uwa musulmi. Don haka kenan, ‘yan uwa musulmi, wato wa ukharu mutashabihatun, akwai wasu ayoyin sun zo su kamanta abubuwa ne. Wani abu suka zo su kamanta? Duk kowa ya sani ɗan adam yana da hannaye guda nawa? Guda nawa? Guda biyu. Yahudawa sun ce, wa qalatil yahudu yadullahi magalula. Yahudawa sun ce Allah marowaci ne, hannunsa a kulle, baya kyauta. Allah ce bal yadahu, hannayensa mabsuɗatani, guda biyu shimfiɗe suke, kullum suna kyauta. To yanzu abin da ake matsalan mutashabihu ɗin nan, Hannunka irin na Allah ne? Shine matsalar da ake nema yanzu a wannan ayar. Hannunka irin na Allah ne? Kowane mutum yana da idanu. Ja'ala lakumus sam'a wal absara. Allah ya sa muku ido, kuna gani. Alahum a'yunun yubsiruna biha. Allah ya tabbatar da idon kuke gani. An ce inna Allaha sami'un basirun. Allah shi ma yana gani. Yanzu matsalan da ake nema a mutashabihun nan, idon Allah irin naka ne? Shine ake magana yanzu. Shine ake magana. Kai ka san ba irin naka ba ne. Amma Allah, Qur'ani ya ce Allah yana da idanu, yana da hannu. Dan adam kana da idanu, kana da hannu. Yan uwa musulmi, wannan shine ake kira mutashabihatu. Sannan mun sani akwai wuta a nan duniya, haka ne ko babu? To akwai a lahira ko babu? Akwai ta a lahira. Har ma Allah ya ce a suratul waqi'ati shine ya kawo muku wato wuta ko? Eh? Eh? Afara'aytumun nara lati turun a antum ansha'atu shayata annanu munshi'un nahnu ja'alnaha tadhkiratan. Shine ake magana, tadhkiratan. Mun sanya wutan duniyar nan ta zama tunatarwa ga cewa akwai wuta a lahira. Yan uwa musulmi, to yanzu yaya wutan duniya take, yaya ta lahira take? Ko babu wanda ya taba zuwa ya dawo, balle ya ce yanda ka ganta nan kaman an riba kunu. Babu wanda ya taba zuwa, ɗan uwa musulmi. Labari Qur'ani ya riga ya bamu. Qur'ani ya nuna mana muna da ruwa a nan, muna da zuma a nan, muna da komi a nan, lahira ma Allah ya ce muna da shi. Masalul jannati allati yudal muttaqun tajri hada anharu ko fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lishari wa anharun min asalin musaffa. Allah Ubangiji ya sa a mizani, Allah ya ƙara buɗe. Duka Qur'ani ya kawo irin waɗannan. To yanzu wannan kamantuwa ake magana. Duk siffa ta Allah, don Allah ya ce daga cikin ku akwai aganiya a wadatattu, haka ne ko? Allah shi ma huwal ganiyu, Allah shi ne mawadaci. To yanzu wannan abubuwa, wannan ayan take so ta tambaye mu, shin abubuwan nan na Allah irin namu ne? Ba irin namu ba ne, ‘yan uwa musulmi. Amma ta zo ta kamanta wannan abun. Allah yana da kaza, kuma kuna da kaza. Amma ana tambayan ka baka isa ka ce naka irin na Allah ne ba. Ba zai yiwu ba, ‘yan uwa musulmi. To don haka sai Allah sai fa amman ladina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda zukatansu akwai karkata, fa yattabi'una ma tashabaha, sai su bi abun da yake kamanta junan nan. Idan ka je akan hannun Allah kawai, maluma sun yi littafi, ya fi littafi 20, ya fi bolon 20, ko ba a gano hannun Allah yanda yake ba har yau. Akan idon Allah sun yi littafi ya fi 30, ba a gano yanda idon Allah yake ba. Yau ina zai gano? Ɗan uwa musulmi, ba zai gano ba. To ire-iren wayannan da abubuwan lahira da abubuwan Allah, to babu wanda ya san su sai dai shi Allah ɗin. Amma wanda zukatansu akwai karkata, fa yattabi'una ma tashabaha, sai su zo su riƙa bin abin da ke kamanta junan nan min ku daga cikin wannan na alqur'ani, ibtigha'al fitnati, don neman fitina, wabtigha'a ta'wili, wasu na neman yaya haƙiƙanin, ba fassara ba, haƙiƙanin abun. To ina za su same shi? Ai wannan abun, wa ma ya'lamu ta'wilahu, babu wanda ya san haƙiƙanin sa illa Allah, sai dai Allah. Su kan warasiquna, waɗanda suka tabbata fil ilmi, a cikin ilmi na alqur'ani, kawai ya kuluna, suna cewa amanna bihi, mu dai mun yadda tunda Allah ya faɗa kawai. Imani da shi ake so mu yi kawai, amma batun ka bincike shi ya yake, bala ƙarya kake, ko ka bincika ba za ka samu ba. Na ɗan adam dai ɗan uwanka kana iya ka zo a bincika, ka gane gashin kansa guda kaza ne, gashin gidansa guda kaza ne, gashin idanunsa guda kaza ne, gashin kansa guda kaza ne. Wannan zaka iya yi, hanjinka filla komai a iya yi, likita ɗan uwanka zai maka, mutum ɗan uwanka, amma baka isa ka binciki Allah ba. Ba zai binciku ba. Babu wanda ya san haƙiƙanin wannan abubuwa illa Allah, sai dai Allah. Warasikuna fil ilmi, waɗanda suka tabbata a cikin ilimin Qur'ani, don Qur'ani ne ya zo da muhkamatu, ya zo da mutashabihatun, yaquluna, suna cewa amanna bi, mu mun yi imani da shi. Kullum minal muhkamati, Kullum min almutashabihi suka ce mun yadda kawai min indi rabbina, daga wajen Ubangijinmu ya zo. Allah ne ya faɗa, mun yadda. Wa ma yadhakkaru, amma fa babu mai wa'azantuwa da wannan illa ulul albabi, sai ma'abuta hankali, zawil uquli, masu hankali, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce,
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
Ya ce mana,
إنك أنت الوهاب.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, Allah kar ka karkatar da zukatanmu mu je mu zame a irin wannan, ba'da idh hadaitana, bayan ka gwada mana shirya mu muna kan shirya, wa hablana, suka ce Allah ka ba mu rahamatan, kowace irin rahama da ake nema, milladunka, daga wajenka ya Allah. Suka ce innaka, lalle kai Allah, antal wahhab, kai ne mai yawan kyauta, duk wanda ka bashi kyauta ya bayu. Allah ka ba mu albarka alqur'ani. Sai ya ce,
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Ya ce mana,
إن الله لا يخلف الميعاد.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka, lalle kai Allah, babu shakka, jami'un nasi, kai ne mai taro mutane, li yaumin, ga wani yini da la raiba fihi, babu shakkan zuwansa. Wani yini kenan? Irin tashin kiyama. Sannan Allah zai taro mutane. Inna Allah, lalle Allah, la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Tabbas taron nan sai an yi shi. Sai ya ce,
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Ya ce mana,
وأولئك هم وقود النار.
Allah ya ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, lan tughniya anhum amwaluhum, ko an je lahira dukiyansu ba za ta kare musu komi ba, wala auladuhum, ƴaƴansu ba za su kare musu komi ba, minallahi, a wajen Allah, shay'an, da komi na azaban Allah. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Wai don kun ɗebo dukiya da ƴaƴa, Allah ce bayyuwa ku zo kusa da mu. Allah mai zuwa kusa da mu illa man amana, sai wanda ya imani ya aiki mai kyau, in ji Allah subhanahu wataala. Don haka innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, lan tughniya anhum wa aula amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, da dukiyansu da ƴaƴansu ba za su kare musu azaban Allah da komi ba, in ji Allah. Kai wa ulaika, irin waɗancan mutane, hum, su ne wa qudun nari, makamashin wuta in kiyama ta tashi. Dama ya ce wa quduhan nasu, to waɗannan suna ciki, inji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce,
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم.
Ya ce mana,
والله شديد العقاب.
Ka da'abi ali fir'auna, ka da'abi ali fir'auna, ai kenan akwai mahazo kenan. Ai da'abuhum ka da'abi ali fir'auna, haluhum ka hali ali fir'auna, ɗabi'atuhum ka ɗabi'ati ali fir'auna. Shine fasaran da'abu kenan, haluhum ko ɗabi'atuhum. Ɗan uwa musulmi, kawai da aka tashi sai ka ce ka da'abi ali fir'auna, kaman halin mutanen fir'auna. To ina nasu? Ai da'abuhum ka da'abi ali fir'auna, halinsu da ɗabi'ansu da halayensu kaman halayen mutanen fir'auna. Wallazina min qablihim, da kuma halayen waɗanda suke gabanin mutanen fir'auna irin adawa, samudawa. Su mutanen fir'auna da wanda suka gabace su irin samudawa da adawa, kadzabu bi ayatina, ya ce sun ƙaryata mana ayoyin mu, inji Allah. Da suka ƙaryata mana ayoyin mu, kaga kutin daɗin can ma Allah na jin haushin masu ƙaryata ayoyi. Fa akhadhahum Allah, sai Allah ya kama su bi zunubihim, saboda laifin ƙaryata ayoyin su, inji Allah. Wallahu, Allah, shadidul iqabi, mai matsananciyar azaban bin diddigi na ramuwa ne. Sai ya ce,
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم.
Ya ce mana,
وبئس المهاد.
Kul, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dan gatan Allah, sai an ce sai sannan ya ce, baya riga malam masallaci. Allah ya ce kul, ka gaya musu, ka gaya wa lillazina kafaru, waɗanda suka kafirta annabi, duk makircin da suke kullawa, Duk hayaniyan da suke yi akan su danne Annabi Muhammadu da mabiyansa, sahabansa, da kuma addinin musulunci da musulmi tun daga farkon musulunci har zuwa kiyama ta tsaya, su kulla makirce makircen su, Allah ce ka gaya musu satugulabuna, za a rinjaye su cikin sauƙi. Wa tusharuna, kuma za a taro su in kiyama ta tsaya, ila jahannama, a ila dakhili jahannama, zuwa cikin wutan jahannama. Wa bi'sal mihadu, shimfiɗa ta yi muni a ce kiyama ta tsaya mutum an sa shi a wutan jahannama. Sai ya ce,
قد كان لكم آية في فئتين التقتا.
Ya ce,
فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين.
Ya ce mana,
والله يؤيد بنصره من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Ku musulmi mabiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, yodon Allah ya ce kafirai satugulabuna wa tusharuna ila jahannama wa bisal mihadu, to me zai ba ku mamaki? Qad kana lakum ayatun, ai aya ta kasance a gare ku, fi fi'atainil taqata, a cikin jama'a guda biyu nan da ta game da juna. Fi'atun, ɗaya jama'ar, tuqatilu, tana yin yaƙi, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah, ai li ila'i kalimatillahi, don ɗaukaka kalmar Allah. Wa ukhra, ɗaya jama'ar kuma, kafiratun, ta kafira ce. Lokacin da ta game a yaƙin Badar, ai kun ga abun mamaki da Allah ya muku. To mamakin me za ku don an ce za a rinjayi kafirai? Har ma yarawnahum mithlaihim, su kafirai suna kallon wato musulmi mislaihim, sun ninka su ninki biyu. Idan sun je za su musu kamun kaji, ra'ayal aini, a kallo na haƙiƙa. Kana tsaye, suna tsaye, suna tsaye, suna kallon juna, sai wa'annan kafirai suka ga sun ninka musulmi ninki da yawa, in an je ma murƙushe su kurun za su. Akwai kira amma ko in an dawo zangaya ne take ce mana mi tarawunahum mislaihi. Ku mutanen Annabi, sabon Annabi da aka haɗa ku kuka game, ai sai kuka riƙa ganin kafirai mislaihim, ko kuka ga kun ninka su biyu, ra'ayal aini, kuma a gani na haƙiƙa. Ashe ba haka ba ne, tarko ne Allah yayi kawai, tarko ne Allah ya inji Allah subhanahu wa ta'ala. Izi rikahum wallahu fi manamika qalilan wa lawarekahum kaseeran la fashiltum wa la tanaza'tum fil amri walakin Allah sallam. Lokacin da kai Annabi aka gwada maka kafirai ƴan kaɗan ne a cikin baccinka, da mun gwada maka yawansu da kun tsorita. Haka Allah ya faɗa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wai amma sai ya zo wa yuqallilukum fi ayunikum, ko ku kuma wa yuqallilukum fi ayunihim. Allah ya kankanta kafirai a idon musulmi, suka ga musulmin sun ninka su. Allah ya kankanta musulmi a idon kafirai, kafirai suka ga sun ninka su. Kowa ya rena dan uwansa, in dai don wayannan ne mu je mu game kawai. Ashe tarko ne, ya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyana. Ana so wanda duk zai mutu nan ya mutu akan hujja ya tafi aljanna, wanda zai halaka ya halaka, wanda zai rayu ya rayu akan hujja. Musulunci nan zai tabbata, an ne daidai ya ratsi nan musulunci zai samu ɗaukaka, inji Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ukhra kafiratun, eh jama'ar kafira ce, yarawnahum, tana kallon musulmi, mislaihim, ninkin sa biyu, ra'ayar aini, a gani na haƙiƙa. Wallahu, Allah, yu'ayyidu bi nasrihi man yasha'u, Allah shi ke karfafan wanda ya ga daman ya karfafe shi, bi nasrihi, da taimakonsa. Inna fi zalika, lalle a cikin abun da ya auku a ran da jama'a biyun nan ta haɗu, la ibratan, akwai abun lura, amma li ulil absari, ga ma'abuta hankali wanda za su yadda Allah ya ce zai kaza zai iya, ba zai gagare shi ba. Akwai lokaci? To mu je.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Na'am. Ya ce mana,
ذلك متاع الحياة الدنيا. والله عنده حسن المآب.
Zuyyina linnasi mabniun lil majhuli fi'lu madi mughayyiru sigati. An ƙawata wa mutane. Hubbu shine na'ibul fa'ili marfu'un bid dammati. An ƙawata wa mutane nasi lin nasi jari wa majrur maf'ulin din su kenan.
Hubbu shahawati, yawan son sha'awa. Tashin farko Allah ya ce minan nisa'i, na mata. Ba samu mutumin da bai son mata ba. Kowane ɗan adam ya fi so a ce ga gida ga mata ɗan lala a cikin gida, an auro an zo an sa. Ya fito yana takama, ko ba gaba ne? Har ma in ya sake kaji yana ba da labari ya ce ai shi kan haba in kaga matansa. Kowane ɗan adam an ƙawata masa haka, inji Allah subhanahu wataala. Wal banina, da kuma ƴaƴa. Akwai wanda baya so? Wal menene? Wal qanatiril muqantarati, da taskoki abun taskancewa, biliyoyi. Malaliyu, kai kana da garawa ba tsakani ba su gida ko bai baka da shi. Malan kaji, wal qanatiril muqantarati, da taskoki abun taskancewa, a ce ga mutum ya so in an tsaye da shi za a yanka shi, ya ce wallahi bai san yawan dukiyarsa ba. Iyakan dukiya kenan. Min zahabi, na tarin zinari su ne asali, wal fiddati, da azurfa su ne asalin kuɗi. Daga baya takardun banzan nan suka fito. Da in kaji mai kuɗi mai zinari, kuma zinari har yanzu yana nan da kambinsa, ya fi komi tsada a duniya. To shine asali. Duk wannan takardu daga baya suka fito. Babu ɗan adam da ba a ƙawata masa wannan bai Allah subhanahu wata'ala. Wal khailil musawwamati, da dawa ana ga wal fiddati da azurfa ko wal khailil musawwamati ko faɗa ba ya fara neman aure yayi. Wal khailil musawwamati, da dawaki wanda aka musu alama danda, farin fararen kafa guda biyu wurin alwalansu, fari a goshi, fari nawa danda, fari guda biyar. Duk dokin da ya haɗa wannan fari tafi yaƙi da shi zai aiki. Wannan doki wurin alwalansa duka farare, sannan ga fari a goshi haka. Amma nan kama shi kawai inda doki ne zamanin yaƙi. To kowane mutum yana son irin wannan a zamani, su ne abun ado. Yanzu ba yanzu kan sai jip jip ne komi. Yanzu in kace zaka faɗi sunan motar ma wallahi sai maka don wata ma baka taɓa sun jin sunanta ba. Kawai ku je ku duba a internet ku ga motocin. Yanzu sai irin su ake gasa da su, ɗan uwa musulmi. Duka khailu musawwamati ne. Wal an'ami, ga kayan dabbobi, akwai shanu a gonarsa, akwai tumaki, akwai awaki, akwai alade, akwai banda alade ko sunusi, banda alade ga dawisu. Malam, a gonan nan ba abin da babu. Wal harfi, ga kayan noma da ƴaƴan itatuwa da ƴaƴan shinkafa, babu abin da babu. Malam, ba a samu mutum da baya son wannan ba. Malam, in ba wannan rayuwar duniya kuma ta lalace, sai za a rayu da kyar da kyar. To zalika, wancan duk almazkura wanda aka ambata mana yanzu, mata'ul hayatid dunya, an yi shi don amfanin duniya ne. Kuma in ba a same shi ba babu lafiya, ƴan uwa musulmi. Wallahu, Allah, indahu, a wajensa ne ai husnul ma'abi, kyakkyawa. Yau ma ina akan wannan in kaje aka samu abin da yake wajen Allah, wannan bai kai nafila ba, ƴan uwa musulmi. Kyakkyawan makoma wanda tafi wayannan yana wajen Allah, sai gobe za mu ji su. Allah ubangiji ya samu gama lafiya. Ƴan uwa musulmi, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai da ni da kuma masu sauraro da na nesa da na kusa, Allah ubangiji ya tara mu a cikin lada, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.